Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Andim nake karanto muku. Na manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Saifu da Mubina suke faɗa akan ya fasa mata waya, ita kuma ta ce sai ya biya ta. Inda bayan ya ciro kuɗin ta watsa mashi a fuska, ta ce ya siya wa Salim askirin. Ta san zai ji daɗi idan ya san kyautar daga hannunta ya fito. Ta juya kuma ta yi tafiyarta. Inda Saifu ya ci alwashin sai ya bi ta ya rama wulaƙancin da ta yi mishi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Tana isa ta sauka ta sallami mai Nafef ta shiga gida. Lokacin Saifu sun ƙaraso, ya ce wa mai Nafef ɗin ya jira shi. Ya kusa kai cikin gidan, ita kuma har ta buɗe ɗaki ta shiga. Saifu ya tambayi mai gadi wacce ta shigo yanzu, ya nuna masa a ɓangaren ta. Ya godiya ya wuce, ya isa bakin ƙofar ta ya buga. Har ta cire hijab ta zauna dirshan akan kafet. Jin an buga ƙofa, ta miƙe ta mayar da hijab ɗin ta je ta buɗe. Ganinsa ya sa ta firgita, amma sai ta shanye tsoron tana kallon sa. Saifu ya sunkuya ya ajiye mata kuɗin a ƙasa yana cewa, "In kin so ki zubar a bola." Ya juya zai tafi, ta buɗe murya, "Ka zo ka ɗauki kuɗin ka, bana so." Bai kula ta ba ya fice ya shiga Napep suka wuce. Minti kaɗan ya maida shi inda ya ɗauko shi, ya sallame Napep ɗin. Ya shiga ya gama siyayyarsa, ya dawo ya shiga mota ya wuce, yana tunanin yadda zai rama wulaƙancin da ta yi mishi. Ya yi matuƙar murna da sanin inda take zaune, dole sai ya hukunta ta zai samu nutsuwa. Bina ta ɗauki kuɗin ta koma ciki ta zauna tana tunanin gobe insha Allahu za ta mayar masa da kuɗinsa. Ta buɗe shawarmarta ta soma ci tana tunanin jikin mama, ko an gama mata aikin. Da misalin ƙarfe 10:30 na dare Safiya na kira ta ya shaida mata an yi aikin an gama lafiya, har an sauya mata ɗaki. Zuwa safe suke sa ran za ta farka. Bina ta yi mata fatan samun lafiya, suka ɗan taɓa hira suka yi sallama. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe Bina ta shirya ta tafi wani supermarket. Ta shiga ta yi wa Salim siyayya kamar daga kayan sawa, kayan ciye-ciye. Sai da ta karar da 50,000 ɗin da Saifu ya bata har da ƙarin 3,000 a sama. Sannan ta tari Napep ta zuba kayan ta shiga suka nufi gidan Saifu. Wannan karan mai gadi bai hana ta shiga ba saboda ya san mai gidan baya nan. Bina ta shiga falon da ledar kayan niki-niki. Da sallama Inna ta fito daga ɗakin tana amsa masa. Tana amsa mata. Bina ta zauna a kan kujera ta gaishe da Inna, ta amsa fuska a sake. Tana cewa, "Sai dai gashi kin zo, mutumin naki baya nan. Ya je makaranta, shi ma baban shi yana gurin aiki." "Allah sarki, ni ma na yi tunanin ba zan same su ba. Ga kayan nan a bawa Salim idan ya dawo." "An gode, Allah ya saka da alkhairi. Dama kuwa ina ta da Allah ya dawo da ke na ganki mu yi magana." "Allah sarki, ina jin ki mama." "Akan Salim ne, kwanaki saboda rashin ki har kwanciya muka yi a asibiti. Kwanan shi 3 aka sallamo mu, yaron nan yana son ki sosai. Dan har zuwa yanzu ba shi da sakewa kuma baya shiri da baban shi, akan fushi yake yi saboda ya raba ku." Nan ta ƙwace komai ta faɗa mata. Bina ta jinjina lamarin ta ce, "Ayya Salim, ban san haka ya zama ba. Ya ɗauki abin da girma. Yanzu ma banda akwai sauran lokacin tashin su da kin jira har ya dawo. Na san in ya ganki zai ji daɗi sosai." "Insha Allah mama, zan da wani lokacin zan tafi, ki gaishe shi idan ya dawo." Nan suka yi sallama, Bina ta kamo hanyar gida tana mamakin labarin da Inna ta bata. A hanya Sufiyan ya kirawo ya tabbatar mata da mama ta farka har tana magana da mutane. Bina ta nuna jin daɗinta sannan ta mata addu'a, suka yi sallama da nufin anjima za su yi waya. Safiyan ya yi zaton ko Bina za ta ce masa za ta zo duba maman, amma sai ya ji bata ce ba. Ita kuma tana nan bisa gargaɗin mama ba za ta bari su ƙara haɗuwa ba har sai da amincewarta. 5:30 na yamma Saifu suka dawo, ya samu saƙon Bina na kayan da ta siya wa Salim. Murmushi kawai yayi, ya san ta yi amfani da kuɗin da ya bata ne ta yi wannan siyayyar. Bai ce komai ba ya wuce bedroom. Salim kuwa tun da ya samu labarin cewar kyautar daga mominsa ce ya shiga murna haɗi da tsalle. Duk ya babbaza kayan a tsakar ɗaki yana kallo. Farin cikin da Saifu ya gani a tare da Salim ya yi matuƙar sanya shi jin daɗi.
Har hakan ya sa ya rage jin ƙiyayyar Bina. Kaso 40 a cikin 100 ya ragu. Rabon da ya ga haka a tare da Salim tun kafin rasuwar Aisha. Hakan ya sa ya soma jin wani abu a ƙasan zuciyarsa game da Bina. Ya ji ba zai iya rama wulakancin da ta yi mishi ba. Bayan kwana 3, kamar yadda ya tsara a zuciyarsa, Saif ya sanya aka yi masa kyakkyawan bincike akan Bina. Kuma ya gamsu da duk bayanin da aka yi masa cewar ba ta iskanci, hasali ma an shaide ta da kamun kai. Hakan ya sa ya shirya Salim suka nufi gidanta. Bayan sallar isha'i suna isa yi fakin, a waje ya buga gate, mai gadi ya buɗe masa, suka shiga, sannan ya nufi ɓangaren ta yana riƙe da Salim. Suna isa ya buga ƙofar, ita kuma tana can bedroom har ta yi shirin bacci ta kwanta. Tana chatting da Faiza akan maganar bikinta da aka kusa yi. Ta ji ana buga ƙofa. Jawo dogon hijabin ta ta ɗora akan kayanta ta fito falo ta buɗe. Ido huɗu suka yi, ta ji wani irin bugun zuciya. Salim shine ya katse kallon da Saifu ke mata. Ya ƙwace daga riƙon da ya masa ya je ya rungume ta. Bina ta riko shi ita ma tana dariya, ta ɗauke suka shiga ciki. Saifu ya bi bayan su, duk suka zauna akan kujera. Ganin da mutunci ya zo, hakan ya sa ta kalle shi ta ce, "Da fatan kana lafiya." Lafiyar ce ta kawo haka. Mun ga kaya kuma na tabbatar kuɗin da na baki ne kika mayar min. To ba ma wannan ba. Yau na zo miki cikin mutunci, ina so ki sanar da ni wace ce ke. Dan na kula kamar zaman kanki kike yi. Yes, zaman kaina nake yi, ko kai ma zaka shigo cikin kwaratan nawa ne ka ci gaba da bin layi? Malama, ba da faɗa na zo ba, ki sanar da ni asalinki ko kila in san irin taimakon da zan miki. Ka riƙe taimakonka, ko na gaya maka ina cikin matsin rayuwa ne? Eh? Shikenan, mu ajiye wannan batun. Yaro na yana son ki, wanda yake miki kallon tamkar mahaifiyarsa. Na kula raba shi da ke ba abu ne mai sauƙi ba, shi yasa na zo don mu fahimci juna ta yanda zan bar alakar ku ta ci gaba, don ina muradin ganin farin cikin sa. Oke, suna na Mubina, asali na 'yar jihar Kano ce, mahaifiyata tana Gombe. A nan ina gudanar da rayuwata ni kaɗai, ina aikin salon, ban taɓa aure ba. Amma ba kya ganin zaman ki a nan akwai illa? A matsayinki na 'ya mace musulma, duk yanda kike da kamun kai, yana da kyau kina tare da muharraminki, wato wanda zai jagoranci rayuwarki. Rayuwar nan babu tabbas, komai zai iya faruwa. Ki ribaci ƙuruciyarki da lafiyarki kafin lokacin hakan ya ƙure miki. Ita rayuwar nan suttuna ce au saba'una, da yawa muke yi mu koma ga Allah. Yanzu ki lissafa shekarunki na yanzu da sauran da ya rage miki. Ita fa mutuwa ba ba da notice take yi ba, kowane lokaci ɗauka take yi. Yanzu ke kanki ba za ki so ki mutu ba tare da iyayenki ba, ko ba za ki musu komai ba, yana da kyau ki kasance a gabansu don su yi farin ciki da ke. Shikenan, ni sunana Saifullahi, matata ta rasu, sai ɗanmu ɗaya Salim. In babu damuwa ki koma gidanmu da zama kafin Allah ya kawo lokacin da za ki koma gaban iyayenki. Kar ki ga na yi saurin yarda da maganar ki. Na riga na yi bincike a kanki, na kuma samu gamsasshiyar amsa wanda ya sa na ji na aminta ki zauna da mu. Ina so ki zauna ki yi tunani sosai, in hakan zai yiwu. Zan baki kwanaki 2, insha Allahu zan da in ji abin da kika yanke. Bina ta sauke ajiyar zuciya tana kallon sa, ta kai minti 2 kafin ta ce, "Kwana 2 ya min kaɗan, sai dai mako guda. Duk yanda kika ce, mu za mu tafi sai da safe. Allah ya kai mu." Ya miƙe ya fita, ita kuma ta ɗauki Salim da ya bacci suka fito, har mota ta rako su, sannan ta shimfidar da shi a seat ɗin baya. Ta masa sai da safe, ta juya cikin gida, zuciyarta cunkushe da tunanin maganar da ya mata, wanda ya sa jikinta ya sanyi. Bayan kwana 2 Safiya ne kasa haƙuri, sai da ya kira Bina ya mata korafin rashin zuwanta duba mama. Yana ganin in ta zo kila mama za ta sauko, ganin jarabawa ciwon da Allah ya mata. Duk da dai bai riga sanar da cewar Bina ce ta biya kuɗin komai da aka yi mata ba. Ya bari sai sun koma gida sun natsu sai ya bata bayanin. Ganin ya nuna damuwarsa ya sa ta ce za ta zo ta duba ta da yamma in ta tashi daga aiki. A haka suka yi sallama. Bayan sallar la'asar Bina ta kama hanya zuwa dubiyar mama. Ta shiga asibitin ta kira Safiya ne zo ya mata jagora zuwa ɗakin. Suka shiga, ta samu mata biyu zaune a fararen kujera. Mama kuma tana kan gado ta jingina da fulo. Bina ta gaishe da matan, suka amsa fuska a sake.
Ta matsa kaɗan jikin gadon ta gaishe da mama, amma sai ta banza da ita kamar bata ji ba. Sai ma dankara mata mugun kallo da take yi. Hakan ya matuƙar sanyaya jikin Bina. Ta matsa gefe ta ja bakinta ta yi shiru. Mama ta kalli Safiyan cikin murya ta marasa lafiya. Kai dai Allah wadaran halinka. Ashe dama kana tare da wannan mayyar ko? To bari ka ji, ko bayan raina ban yafe maka ba in dai ka aure ta. Na raba tsakaninku. Ba kai ba ita, in kuma kaki zan barka da duniya. Shikenan ka je, ke kuma in har kina da zuciya ki rabu da ɗana, bana son sake ganin fuskar ki, mayya kawai. Safiyan yana son yin magana, mama ta dakatar da shi tana ɗaga mashi hannu. Dole ya shanye maganarsa don ya kula ta hasala, kuma bai dace ba a matsayinta na mara lafiya ta kasance a wannan yanayin. Bina hawaye ne ya taron mata ido, ta shanye bata kuma magana ba, ta juya ta fice da sauri. Safiya na juya zai bi bayan ta, mama ta dakatar da shi da cewa in har ka bi ta to Allah ya isa ban yafe maka ba. Wani irin jan birki ya tsaya ta ya kasa motsi mai ƙarfi. Hawayen da yake dannewa ne ya shiga bunkuncinsa, ya juyo ya je ya jingina da bango yana sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Matan da ke zaune a gurin, wacce ta kasance yayin Safiyan, ta ce, "Haba mama, me yasa zaki ce haka? Dan Allah ki sassauta wannan lamarin. In baki min shiru ba zan saba miki." Cikin fushi Safiyan ya katse ta da cewa, "Mama, ki dora kiyayyaki, kin dora kiyayyaki kin saka wa Bina, wadda bacin Allah ba dan Allah ya sa ta taimake mu ba, da har ya zuwa yanzu ba a yi miki aikin nan ba. Ita ce ta biya 110,000 aka yi miki komai. Ban faɗa miki bane, na bari ki ji sauƙi sai ki ji irin alkhairin da ta yi miki." Nan ya kwashe dukkan yanda suka yi ya faɗa mata yana kuka, ya kai ƙarshen zancensa. Jikin mama ya mugun sanyi, nan take ta ji nadama ta shige ta. Ta yi tsananin mamaki da irin halaccin Mubina. Kunya duk ta rufe ta, ta ma rasa me za ta ce. Yaya Safiyan ce ta ce, "Kin ji irin ta ko mama? Allah sarki, yarinya tana bin mu da alkhairi amma kin wanke ta da faɗa. Ni wallahi ban san abin haka yake ba, da tun na faɗa miki, kila da kin yi mata tarbar mutunci. Ni duk kunya ma ta kama ni. Zato na kai ne ka biya komai, ashe ma mai hidimar daban ita ce kuma. To yaya, na rasa wani irin kiyayya mama take mata. Bacin tuntuni da ta saurare ni da na bata labarinta, wanda na tabbatar da za ta tausaya mata kuma ta yadda na aure ta." Nan ya shiga ba su labarin Bina tiryan tiryan har ƙarshe. Ai mama hawaye tuni ya wanke mata fuska, cikin damuwa ta ce, "Ai ban san haka abin yake ba, kai cona da na yanke hukunci cikin fushi. Safiyanu, maza ka kira ta don Allah ta dawo, na janye ƙudurina kuma na yarda ka aure ta." "Da gaske yake yi mama?" "Da gaske nake Safiya, na ajiye dukkan makamaina. Ai wannan ka aure ta tamkar jihadi kai." Cikin tsananin farin ciki Safiya na share kwallonsa ya shiga kiran Bina. Sai dai kash, wayar a kashe take idan tun fitowarta daga asibitin ta kashe saboda tsananin bacin ran da ta tsinci kanta a ciki. Har zuwa dare Safiyan yana ƙoƙarin kiranta amma ba ta shiga. Hakan yasa ya sanya shi cikin damuwa sosai da tunanin Allah ya sa ta isa gida lafiya. A wannan daren Bina sai da ta sha giya ta yi tatil don ta mance abin da mama ta mata, amma abin ya ƙi gogewa a zuciyarta. Ta kuka har ta gode Allah, da ƙyar bacci ya iya ɗaukanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.